Barkamu da arzikin sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin na zauren Fatawa Muhammad Dokoro. Shirin da ke ba ku dama ku shigo ku tambaya a cikin zauren domin ku samu fatawa da amsa daidai gwargwado kamar da shari'ar musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da shirin a wannan zaure, yayin da yau ma malam ya kimtsa kuma ya shigo, za mu ɗora daga inda muka tsaya a wannan karatu da malam ke bara a kan kula da karatu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba kuma za mu je mu ji da mai malam zai buɗe mana zauren kafin daga bisani ba ku dama ku shigo. Alamomin da ke da domin yin tambaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da za mu buɗe wannan shiri da shi shi ne jan hankali al'umma gaba ɗaya. Muna kira ne ga al'umma su mayar da ko su gyara alaƙarsu da Allah. Duk wanda ya san ya zalunci wani, ya yi ƙoƙari ya gyara, shi ne ya mayar da haƙƙin da ya zalunci wani. Duk wanda ya san ya aibanta wani, ya yi ƙoƙari ya nemi yafiya. Duk wanda ya san cewa alaƙarsa da Ubangiji ba ta da kyau, ya yi ƙoƙari ya gyara wannan alaƙa kafin rayuwa ta ɓaci. Mun fahimci cewa al'umma suna cikin wahala, amma har yanzu wahalar ba ta kai musu inda za su iya komawa wajen Ubangiji ba har yanzu. Saboda haka mutane su gyara alaƙarsu da Allah. Wannan alaƙar da za su gyara ita kaɗai ne za su taimake su. Kusan yanzu na fara kamar karaya da sauran wato al'umma cewa za su taimaki kansu da kansu. Ba za su taimaka ba, wannan wahalar da suke ciki kuma suna goyon bayan ta za su ci gaba da wahala a ciki. Mutane haka suka zaɓa ma kansu wannan ƙasƙancin, za su ci gaba da zama cikin ƙasƙanci da wahala, ba su da zuciya da za su iya gyara ko su kare kansu daga abin da ake. To duk mai hankali ya gyara alaƙarsa da Allah, duk abin da ya zo ya same ka, ya same ka kana da gaskiya tsakaninka da Ubangiji. Abin ya bani tsoro ƙwarai da gaske daga irin mutanen da suke mutuwa a daji a wajen kidnapping, irin mutanen da ake kamawa, da irin yadda kuma har yanzu mutanenmu za a iya tattaruwa a yi gangami a kashe mutum, kuma ka rasa dalili. Malam Abubakar, ga mutum ya zo da gariyo ko da itace yana son ya kashe mutum, amma in ka tambaye shi me mutumin nan ya yi maka, ya kasa bayani. Ai al'umma ta kai inda take, lamarin ya kai inda yake. Ta yaya Allah zai ji tausayin mu a lokacin da za mu taru babu dalili muke zubar da jinin wani? A lokacin da za mu taru babu tunani, babu bincike, babu komai, a kashe mutum, a ƙona. Malam Bakar, ni lamarin wato 'yan ƙasar nan, musamman arewacin nan, abin ya ban tsoro. Ka ga dai yanzu wannan janar ɗin soja ba shi kaɗai ba. Ƙauyuka an kunna musu, wasu an kashe, wasu an karɓi kuɗi an sake, wasu ko an karɓi kuɗin aka haɗa da kuɗin da su aka kashe su. Idan muƙami kake, Janar ɗin soja da ya shekara da shekaru kila ya yi yaƙi don samar ma ƙasar ma ‘yanci, ga inda tsarin rayuwarsa ta koma. Amma har yanzu talaka bai hankalta ba da abin da ake. Har yanzu ana ba shi 1,000 ya fito ya kama layi. Ba a ma ba. Ba a taimaki rayuwarka, asibitinka ba magani, makarantarka babu ilimi, makomarka ba ka san inda za ta ƙare ba. Haraji ya dame ka, waye duka waɗannan sai har yanzu ba ka da hankali. Ina magana ne da masu hankali, kada wani mahaukaci ya saka min baki. Da masu hankali ake magana, kowa ya yi ƙoƙarin ya gyara alaƙarsa da Allah. Alabashi idan mutuwa ta riske ka, ka koma ga Allah. Amma wani mahaukaci da zai zo ya ta ihu da kumfar baki akan abubuwan da ake yana ganin daidai ake, to ni ba da shi nake magana ba, wannan ya je ya ta haukarsa. Ina kira ne ga masu hankali wanda suke jin tsoron makomarsu a lahira. Ku gyara amanar ku tsakaninku da Allah. Ku yi ibada, ku gyara tsakaninku da Allah. Kowa ya gyara halayyarsa, munanan abubuwan da ya san yana yi ma Allah, ya tuba ya daina. Malam Abubakar, abin da Balarabe yake kira balaga sailu zuba. Ruwa ya kai makoshi. Wannan shi ne abin da yake faruwa yanzu. Ga yunwa, ga talauci, ga insecurity, ga rashin magani, ga rashin aikin yi, ga zalunci, ga haraji an ƙaƙaba, ga ba ka da makoma a ga 'ya'yanka ba su da makoma, ga kai karan kanka ba ka da makoma, ba ka da karatu, ba ka da sana'a. Amma har yanzu 1,000 za ta iya saka ka ka je ka yi abin da ba ka kai ba ma 1,000. Yanzu mutanen da suka tattare suka ƙona wannan mata nawa suka samu? Kururuwa ce, kururuwa ce irin ta shaiɗan. Malam Abubakar, yanzu wannan yaran da aka kashe uwarsu a gaban tana ji tana kallo an cire mata hijabi, an kuma tura ta an ce ga ta kashe, kuma mutanen suka kashe. Ka taɓa ganin inda jakuna, jaki dai, jaki dai kuma magana, jaki wannan da ake hawa ake ɗora masa kaya, ka taɓa ganin inda suka taru suka kashe ɗan uwansu?
Ko a labari.
Ka taɓa gani?
Ko a labari.
To mu koma kan jaki, shi ne abladul dabba ko dabbar da tafi kowace mutunci da baƙin ƙarfi. Bar suka koma kan alade. Ka taɓa ganin inda alade ya taru kawai shi kenan yanzu ga ɗan uwansu ne bari su taru sai sun kashe shi? Bayan sun kashe su kunna wuta su saka. Ta yaya ake dabbobin nan suka fi mu hankali? Kuma mutum da sunan ɗan adam kawai ba ci maka ba, bai sha maka ba, baka san komai ba, kawai an yi kururuwa sai ka fito. Karnuka waɗannan da ake ganin su dabbobi ne ga su. Ni dai ban taɓa ganin inda karnuka suka haɗu kawai suka saka ɗan uwansu suka dinga cizon su suna yagar sa sai da ya mutu. Ana dai ɗan yin wani abu haka, a yi haushi a yi wane ne ko? Saboda tsare gida nan ne. Amma sai ga mutane su yi kwamba kuma a gaya musu matan nan ga yadda take. Shi wanda ya zo yake cewa ɗalibar su ce, shi ma an ce ya sha da kyar mashin ɗinsa aka ɗauka aka kashe ta aka ɗora a kanta aka kunna wuta. Ya jama'a, wace irin al'umma ce haka da ta kasa jakuna tunani? Wace irin al'umma ce da ta kasa karnuka tunani? Da yanzu za ka ɗauki mota kana tafiya, tsautsayi ya sa garken tumaki su hau kan hanya, tsautsayi ya faru ka buge wata, in dai ka tsaya, in ka dawo za ka samu sun kewaye garkensu suna nuna tausayi, ka sa ta kashi, suna nuna tausayi da rangwame. Ga su nan zuru-zuru kowa ta zura idanu tana kallon ƴar uwarta kuma takaici suke yi saboda an kashe musu ɗan. Amma ka duba yau ɗan adam yana dukan ɗan adam yana kabbara, yana dukan mutane suna ihu.
Sai na ya samu kabbaran.
Ka dubi rashin tausayi ma. Da wannan shi kenan sai Allah ya taimaki ƙasar nan. Kuma akwai wanda za su iya hanawa ba su hana ba.
Kuma da wannan a taimaki ƙasa. Wani irin taimako Ubangiji ya masa? Kuna zubar masa, kuna kashe ginin da ya gina, babu dalili, babu haƙƙi. Malam, mun kai inda muka kai. Saboda haka shawara ta ga masu hankali, kowa ya gyara tsakaninsa da Allah. Ni ina gaya maka ne, ba da marar hankali nake, mahaukaci ne ihun banza, ni ba da shi nake. Ina magana da duk wanda yake sauraro na, in kana da hankali to kama hanyar Allah. In mutuwa ta same ka kana tare da Allah. In mutuwa ta same ka baka wulaƙantar da dokokin Ubangiji, alaƙarka da Allah tana da kyau. Duk azabar da ka sha ka bar wannan duniya za ka huta a lahira. Amma mahaukata da ba da su buƙatar su a yi ihu su fito su yi abin da za su, buƙatar su kuma su yi ihu su fito su mara ma zalunci zalunci baya. Waɗannan ba da su nake magana. Saboda haka shugabancin ma ya zama kamar ba hankali a ciki a daidai lokacin da ake kashe maka al'umma, wai kana mulki a kan. Daidai lokacin ne kake ɗiban kuɗin al'umma kana ba wa maroƙi yana ihu, yana nuna maka abin da kai daidai ne kuma kai ne ka ci gaba. Waɗannan 'yan ƙasa da suke son azaba ka ci gaba da yi musu, wai haka yake nuna. To maganar ai haka take nuna. A lokacin kai kana nuna cewa ci gaba da yi musu azaba, kai ba dai ana ma karin kuɗi ba ko? Ka ga mutane sun taru suna raba kuɗi a kan wani mutum da ba abin da yake iya tsinana a ilmance, idan ya zo ba zai yi komai ba. Shi ba kowa ba ne, kawai wai ya musu waƙa shi ke nan, su ɗauki dukiyar jama'a su bayar. Kai ka san ƙasa ta gama inda su ne. Yasa nake maka waɗancan dabbobin da muka ambata da ba su taɓa taruwa sun kashe ɗan uwansu ba. Ga wasu suna kashe ɗan uwansu kuma suna ɗiban dukiyarsu kuma suna bayarwa inda bai dace ba, kuma ga al'umma tana da buƙatar magani, tana da buƙatar makaranta, tana da buƙatar ta ci abinci, amma ba a ba ta. Wasu irin al'umma ce wannan? Hankali ba zai fita ba. Saboda haka jama'a masu hankali, kowa ya gyara aikinsa ya koma wajen Allah. Ka tsaya kar ka cuci kowa, kar ka cutar da wani. Ka roƙi Allah ya maka rufin asiri ka koma. In rayuwarka ta zama a hannun mutanen nan ne za ka mutu. Haka Allah ya kaddara, to ka mutu da imanin ka je wajen Allah. Amma dai waɗannan gwamnatocin ba abin da za su yi. Waɗannan da kuke kallon su ba abin da za su yi mutane. Yanzu tun da aka yi janar ɗin nan ne ake janar ɗin da ya yi shekara
35.
35 yana fama. Ya fi wanda yake shugabancin ƙasar nan ta shan wahala akan ƙasar nan. Wallahi ya fi shan wahala. Amma kaga jinin sa ya tafi. A kuma banza. Shikenan kuma an gama. A lokacin da wasu shugabannin ƙasa wasu kila a wasu ƙasashen in ɗan ƙasa ya rasa ran to barin duk abin da suke saboda ta fi. Shekara 2 ne ko nawa ne nan baya don 'yan sanda sun danne wani ko a Amurka ne. Sai ka ji yadda duniya ta ɗauki magana. Hayya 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 hayya. To idan ka kula da janar ɗin soja kafin a kashe su talakawa nawa aka dubbai dubbai malam, ba za a yi komai ba. Kuma har yanzu za ga wasu sun sa manyan riga da hula zanna bukar, kuma ya zo ya tsaya ya ce muku wannan abin za a yi, kuma hakan ɗin za a ci gaba da yi. Yawwa, ko kuma shi kenan ku tashi gidanku babu tuwo, babu shinkafa, babu komai, kuna ihu kuna cewa sai yayi. Wai har yanzu. A yanzu kawai mutum ya koma wajen Allah kawai ya zauna. Amma dai wai in wannan talakan da kake yaƙi a kansa da haka za a tafi, kai ma ka san ihun banza kake. To shi yasa nake masu hankali su muke gaya wa su gyara tsakaninsu da Allah. Kowa ya koma wajen Ubangiji. Amma halayyar mutanenmu musamman Mu mun riga mun zama wani abu a nan arewa. Saboda haka wautar mu ta kai, ƙauyancin mu ya kai, gidadancin mu ya kai, duk abin da ba ka tsammani mun kai. Saboda haka shi yasa kawai a nan. Wannan lamari malam ya zama abin da ya zama. Don haka duk mai hankali ya yi ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah. Ya gyara tsakaninsa da Allah. Haka za a yi ta yi. Dama can inda mutum aka bayar. Yanzu kuma za a sake bawa a baya. Kuma karɓa za su. Ko ka kwana kana musu bayani ba za su fahimta ba. Zuwa za su yi. Za ga mutum daga inda ya taso aka ba shi kuɗin da aka ba shi ba zai iya mai da shi gida ba in aka zai. Amma kuma zai. To irin wannan me za ka da shi? Sai dai ka haƙura ba in baƙin ciki ne ya kashe ka ka je ka mutu kai ma.
Wannan shi ne ba hankali.
Ba hankali ai. Ba hankali, mutum ne yana ƙona ka, ya tattara duk income ɗinka da ka samu ya mallake shi a wajen haraji. Ya tattare komai ya riƙe. Abincin baka da shi, asibitin baka da shi, makarantar baka da shi. Amma kuma lokacin da zai zo zaɓe zai kira ka wai ka zo, kuma sai ka zo. Ko a baka 1,000, ko a baka 700, ko a baka taliya, ko a baka, kuma shi kenan za ka sake duk wannan matsayi. Kuɗin da aka baka ko gidanka ba zai mai da kai ba. A acaɓa. Ka haɗa zufa, ka sha zufa. Ka ga mata da hijabai da yadin. Hauka dai ga ta nan kawai. Ba hankali. Wai har yanzu. To ba za a gane ba. Masu hankali, ina gaya muku ko da mai hankali nake magana, kai mahaukaci ba da kai nake ba. Ni da mai hankali nake magana, duk wanda ya san cewa ga yana da makoma a lahira sai ya ƙoƙari ya gyara tsakaninsa da Allah. Ka nemi kuma abin da za ka. Mutuwa ta riske ka, ta riske ka akan bin Allah. Wannan shine kawai. Allah so
Amin. Allah saka da alkhairi. Ina kuma kula da wannan matafiya a daidai wannan lokaci. A 082433710 za a kira domin yin tambaya cikin bayanin daidai wannan lokaci. Assalamu alaikum. Wa ke magana daga ina?
Abubakar Yahaya da kai da Malam Adamu Dukuro, ina muku fatan alheri.
Muna godiya.
To, wannan shimfiɗa da malam ya yi ba yana shimfiɗa ba ɗayan mu ne da mu da shi dukkanmu. To, malam, Ubangiji Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Amin malam.
Tambaya ta malam shine idan mutum ya sayi gida, misali akwai maƙocin gida.
Na'am.
To akwai layi a tsakaninsu, amma layin kamar dai masu gidajen ne suka ɗan bari, to sai mutane suna bi suna wucewa.
Na'am.
Sai maƙocin kuma ya zo zai sayar da gidan, sai ɗaya maƙocin sai ya saya.
Na'am.
To shin idan ya haɗe ya rufe wannan layi da al'umma suke bi, tunda ba asali layi ne gwamnati ta fitar ba, to shin a tsari na addini ya halatta? Tambaya na ɗaya. Tambaya na biyu
Na'am.
shine yanzu malam wani ne ya turo min tambaya daga Damaturu.
Na'am.
Wannan shimfiɗa da kake yana ji.
Na'am.
Shin gaskiyar magana ma'aikaci ne, ma'ana na tsaro. Shi ya ce ma ya rubuta takarda, yanzu rubutu ma yake yi.
Na'am.
Shi zai haƙura da aikin nan gaba ɗaya saboda aikin sai ka shige shi sannan za ka tabbatar da cewar ba asalin aikin da aka ɗauke ka shi za a sa ka kai ba.
Na'am. Na'am.
Wani abu daban za a sa ka kai. To shi da ya je gaban Allah akan a sa shi ya dinga cutar da bayan Allah, ya ce gara ya haƙura ya bar aikin ya zanna da haka halin da yake ciki.
Na'am.
Yanzu haka yana sauraron mu. Malam, da fatan Allah ya tashe ku lafiya.
A tambaya ta farko shi ne tsakanin gida da gida. Ba na jin tsakanin gida da gida hanya ce wacce aka idan an yanka teguna kowa ya zo ya saya aka fara gini, akwai abin da doka ta cewa a bari.
In taku ya ɗaya biyu.
Yawwa, kuma wannan ɗan tsakanin da ake bari a bikaf da ake buga da ake kafa Kowa idan ya zo zai bar wani. Wannan bikaf ɗin shi ake kira manara. Ma'ana shi ne ma Annabi yake wanda ya canza manara, wato wannan bikaf ɗin ba zai samu matsala da Ubangiji sa ba. Ma'ana kowa ya ɗauki iyaka iyaka. To amma ana bari ne ba don wai a shige ba, don ba hanya ba. A asali duk inda aka yanka koguna za ka samu babban titi da za ka samu kwana da kwana ko? Wannan kuma tsakanin gida ne da gida ne, wanda wataƙila shi ne malamai suke cewa kuka.
Lungu.
To idan ka zo za ka ɗora ginin ka jikin ginin wani, ya kamata ya zama da izinin wancan da wani. Za mu haɗe tsakanin mu saboda dama asali ba hanya ba. Ganin an bar gurin ne ya sa mutane suke yi. Za ka samu wasu suna samu suna bari, amma daga ƙarshe suna sa wani rariyar ƙarfe haka. Ba don komai ba saboda yadda ake bi kila ana cutar da su. Kuma al'asulu dama ba hanya ba. Abin da aka hana ka shi ne ka shigo kan hanyar da ba taka ba, amma wannan tsakanin kuna da sharaɗin da duk za ku da kai da maƙwabci.
Maƙota.
Yasa aka ce kar ka jingina ginin ka ma a jikin ginin wani sai da izini. Kaga kenan ashe ana iya jinginawa kuma a toshe ƙofa. Wannan shari'a ta yarda in dai zai cutar a toshe. Idan wani abu zai haifar, kuma wani lokacin yana ba ma ɓarayi daman su shiga.
Dama.
Na san a wurare da yawa an yi haka, don haka ake sa ƙarfe. Ko a inda na taso akwai irin wannan. Kuma har da kwaɗo ma tsakanin maƙwabci da maƙwabci suka sa suka rufe saboda ɓarayi suna shiga suna haurawa su musu da abin da za su. Domin al'asulu ba hanya ba ce. To idan kun toshe ba ku da laifin komai. Abin da kawai shari'a ba ta yarda da shi ba shine ka tsallaka iyakar ka ka shiga iyakar wani ba tare da izinin sa. Idan ya shafi layi, kar ka yarda ka shiga layi. Don manzo Allah ya ce la'anallahu man ghayyara manaran. Allah ya la'anci wanda ya canza bikar ya shigo harkan layi. Ka gane? Misali a ce nan ne bikar ɗinka, nan kuma hanya ce ta mutane masu bin motoci da wane ne. Ko da ba a yi hanyar titi ba, amma dai hanya ce kwararo layi ne. To baya halatta ka matsa bikar ɗinka saboda girman layin ka shiga layi, domin wannan na al'umma ne. Manzo Allah ya ce Allah ya tsine ma wanda ya ciro bikar ɗinsa ya shiga layin mutane. Allah an ce. To wannan ba a yarda ba. Amma tsakanin ginin ka da ginin gidanka da nasu wanda ake barin ƙafa ɗaya ɗaya, kun fahimci cewa wani zai shigo ya muku matsala. Wannan bisa yarjejeniya ba. Sannan idan ka zo gini za ka iya cewa in haɗa? In haɗa. Haɗa da gini. Wannan da izini kenan. Babu laifi idan kun yi wannan. To sai tambayar su ta biyu cewa wani ya karɓi aiki amma abin da aka ɗauke shi aikin ba shi ke yana da zaɓi. Domin ba za ka ɗauke ni aiki ga abin da ka ɗauke ni aiki kuma ka rinƙa sa ni in rinƙa yin wani abu, musamman ma idan wannan abun ya zama akwai cutar da jama'a. Zan bar maka aiki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Domin ba za ka yi amfani da ni ba a rinƙa zaluntar mutane. Misali akwai wani yaro ba na iya sanin amma ya kai shekara 2 ko shekara 3. Ya zo ya same ni ina zaune yake ya zo ya tambaya ni. Kafin ya tambaye ni sai ya fashe da kuka. Yaro ne kuma ya ce ko mata za yi. Ya ce masa kai ka yi haƙuri mana, me yake faruwa? Ya gama kuka na rarrashe shi sai ya ce min wallahi malam ina aiki ne a wani hotel. An ɗauke ni aiki, ni nake ba da ɗaki, ni nake rubuta receipt a ɗaki. Ya ce amma ana ɗauko ‘yan mata ana zina da su. Kuma yake wani lokacin har da matan aure sukan zo da magani irin na mura wanda yake sa yara bacci, yake har da masu goyo sai su ɗura ma ‘ya'yansu jarirai wannan abun baccin. A nan garin fa malam ake, yaron yana nan garin. Ni ya zo ya same ni, ina ba da misali ne kawai.
Ya ce sai mutum ya zo ya kama ɗaki da sunan kwana da wuni. Idan ya samu matar ya gama biyan buƙatansa sai ya sake musu ɗaki ya tafi. Dama iya in awa ɗaya ne ya yi to ya biya kuɗin kwana ne da wuni, amma awa ɗayan nan ta ishe shi saboda ya biya buƙatarsa da zina, sai ya bar ɗakin kawai. Yace ya taɓa ma samun wata, ya zo yana tsammanin ko an fita daga ɗakin ba su kulle ɗakin. Ya ce kawai sai ya shiga akan zai gyara ɗaki, sai ya same su haihuwar uwarsu kuma suna tsaye. Kuma an gaya wa mai hotel ɗin, ya ce yayi yayi amma abin ya gagara. Malam ya ce ni ina son in bar aikin, ya ce a ka bari. Ina yi ba aikin da za ka yi ba. Man taraka shay'an lillah, annabi ne ya faɗa, duk abin da ya zamanto yana cutar da mutane kuma ba ka bar shi dan Allah, awwada Allahu khairan minhu, Allah zai canza maka abin da yake wannan alheri. Nace ka bari, Allah zai canza maka. Idan a cikin aiki na ai lahira ta ni kaɗai ne, wanda nake ma aiki shi zai sa ni na zalunci mutane a kan kai, to ba zan yi. Akwai wani shi ma kuma yaro yake a gidan mai, shi ya zo ya same ni yake malam mai gidanmu mun yi mun yi da shi ya daina abin da yake yi. Yace har yayi asara ma da gobara da komai yayi a madadin Allah ya nuna masa wa'azi, amma bai bari ba. Yace malam idan ka sha man 1,500 to kusan man 1,000 ka sha. Yace mitar mu haka take, kuma da gangan ake yi mata. Shi ma ya zo ya same ni yana neman shawara, yace masa kar ka zamanto Allah ce ya yi ta'awanu alal birri wa taqwa, ka yi taimako kawai akan bin Allah da tsoronsa, amma kar ka yi taimako akan zunubi. Wallahi ba zan ba ka shawara a ce maka wai larura ce ka je ka yi aikin saɓon Allah, in ce maka larura ce, wallahi ba zan yi wannan ba. Ni iyakacin gaskiya ta zan gaya maka duk abin da ya shafi saɓa ma Allah ne, la da'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Allah yake magana babu da'a ga wani halittacce da zai sa ka rinka saɓa ma Allah wai dan kawai larura za ta ci abinci. Na karanta a tarihul adabul arabi, jahiliya ce, babu musulunci a lokacin, nan bai zo ba. Suna saka bayi su yi zina. Larabawa baiwa da aka kama sai a saka ta yi zina ta kawo kuɗi. Babu addini, sai aka samu wata mai gidanta ya mallake ta a matsayin baiwa. Ta ce wallahi ba za ta ba da tsiraicin ta wani ya yi amfani. Babu addini ba, ba musuluncin ma a lokacin, annabin ma bai zo ba. Ta ce wallahi ba za ta ba da kanta wani ya zina da ita ba dan ta kawo mai gidanta kuɗi, sai dai ya kashe ta alabashi a jefar da ita a daji, angulaye su nuna gawarta. In ba zai abin nan ɗinta ba, ba zai ƙyale ta ba. In ya kore ta za ta fita daji, za ta da gidan zama. Idan yunwa ya kashe ta a daji, shi kenan angulu su nuna. Kuma hakan ya faru. Wani yanzu ya zo ya ce maka wai larura ce za ta sa ya zina ko mene, wace larura? Larura a saɓon Allah? Kana ji annabi ya tsine ma abu, ka ce wai larura ce yanzu ta sa ka za ka yi? Wace irin larura ce da za ta sa har Allah ya tsinuwa akan abu kuma ya tsine kuma ka ce kana da larura? Bayan Allah ya gaya maka in ka bar wannan abin dan Allah zan canza maka abin da ya fi shi alheri. To ni ban yarda cewa wai a'a wani abin nan ba, ni ban yarda ba. Sai sa wai a wani ya zo yana cewa wai dan ɗan siyasa ya ba shi kuɗi bayan ya zalunci mutane, wai ya karɓi kuɗin kuma ya je ya zaɓi wani. Nace ai kai ma maha'inci ne. Ka gaya masa ba ka son kuɗinsa kawai. Amma ta ya za a yi in karɓi kuɗinka da sunan zan zaɓe ka kuma in je in zaɓi wani? Ni ne gaskiya ne? Wanda ka je ka zaɓen cancanta ce? Ai abin da kai ba cancanta ba ce. Ni ba na tare da wannan fatawar ba da malamai suke cewa wai kaga ji mutum yana cewa ku karɓi kuɗin su ku zaɓi cancanta. Me cancantar da kai? Tun wuri kawai kar ka ban, ba zan karɓi kuɗin ka ba. Kawai in je in zaɓi wanda ya cancanta.
Kenan in kun murɗe shi kun murɗe. Wannan naku ne. Amma dai ni Allah ya san abin da nake, amma in karɓi kuɗin ka bisa yaudara. A malam, ni wannan fatawar ban gamsu da ita ba. Wallahi ban gamsu da ita ba. Yawa, saboda haka wata larura ba za ta sa na shiga aikin da Allah zai la'ance ni kuma in rinka cewa larura. To yanzu yana cewa aikin ana sa shi abin da ba shi ke ba kuma yana cutar da al'umma. Yanzu zan rayu akan cutar da al'umma. In je in ce ma Allah ne. Ka ce ma Allah ne kana cutar da al'umma. Al'ummar da Allah yake kishinta. In za a gyara a gyara, in ba za a gyara ba shi kenan. Amma ni ban goyon bayan wani ya ɗauke ka aiki ya saka ka kana cutar da al'umma kuma wani ya rinka ce maka wai larura ce ka yi, in ba ka yi ba a za ka mutu kuma Allah zai tambaye ka don abin da kake ka sani. Wannan shine gaskiyar magana. Na'am.
Assalamu alaikum. To barka dai.
Tare da Manu Bob da Shan.
Na'am.
Ba tambaya na zuwa ga Sheikh.
Sheikh yana jin ka.
Sheikh, ya kwana biyu?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Lafiya alhamdulillah.
To Allah malam, ina so ka ja hankalin wasu mutane mana wanda ba su da amana. Na ga maganan ka yana da tasiri musamman ma a arewacin Najeriya nan. Wasu har da Allah malam ba su da amana. Za ka taimaka wa mutum ya samu albarkacin ka abunda bai zai kasa miliyon 1 ko miliyon 2, amma ba wanda yake so ya shiga matsala ko ya shigar da kai matsala ko kuma baya son kama ya ganka, maganan alheri ma baya so ya same ka, ko yana fatan dai ma sharri ma ya same ka. Kuma ya san da cewa ka masa alheri dai ba sharri ka masa ba, kuma ma baka taɓa ka masa sharri ba. Don Allah wasu ka ja hankali mana, wasu mutane ba su da amana.
Na'am.
Don Allah malam ka ja hankalin wasu mutane, duk in mutum ya maka alheri ka saka mishi da alheri.
Masha Allah.
Wannan dai shi ne abin da ya kamata.
Ba laifi.
Eh, abin da ya faɗa na ƙarshen nan shi ne ya kamata. Duk wanda ka masa alheri ya kamata ya saka masa da alheri. Amma ana samun wasu irin mutane da za ka yi musu alheri, idan suka nema ka yi musu, wata rana in suka nema ba su samu ba, to kuma shi kenan sai su ɗaura gaba da kai. Balarabe yake da wani karin magana da yake cewa ittaqi sharra man ahsanta ilayhi. Ka ji tsoron sharrin wadda kake kyautata masa. Kana kyautata masa, to ka ji tsoron sharrin sa, duk ranar da ya juya to zai ta faɗin abubuwa munana, kuma wataƙila ma a yarda da shi. Domin wataƙila da can yana kusa da kai, alherin ma da kai masa wataƙila ya juya shi ya mai da shi wani abu daban. Ka ji tsoron Allah mai irin wannan hali. Ko da dai dama manzo Allah ya ce abin da za a fara ɗebewa a cikin wannan al'umma ita ce amana. Har ma annabi ya ba da misali yake mutum zai kwanta ya bacci, a cikin baccinsa sai a zare amanarsa. Da zai farka idanunsa biyu in ka ajiye amana a gabansa zai cinye maka ita. Manzo Allah ya ce a ƙarshen zamani za a yi. Yace to idan aka yi wannan kuma abin da zai biyo baya a sake ɗaukewa shine za a cire muku khushu'i a cikin sallah. Za ku sallah ba za ta yi amfani ba. Sallar da za ka yi ba za ta hana ka zina ba, ba za ta hana ka zagin wani ba, ba za ta hana ka cin dukiyar wani ba, ba za ta hana ka sata ba. A wannan gurbin sai manzo Allah yake cewa rubba musallin la khaira fi. Da yawa za ka samu masallata a irin wannan zamanin ba alheri ta tare da in ka bashi amana ce ne kuma yana sallah. A masallaci in ka bashi amana zai ci. Wa rubba musallin la khaira fi. Yace da yawa masallaci za a same shi a wannan lokacin bai da alheri ma kwata kwata saboda rashin amana. To ita kuma amana idan an rasa ta.
To ka san an rasa zaman lafiya, an rasa tattalin arziki, an rasa zamantakewa. Shi yasa annabi yake ita za a fara ɗaukewa, in an ɗauke ta sai a cire muku khushu'i, in an cire khushu'i sai sallah ta zama ba ta da amfani. To daga nan sai rashin tausayi ya mamaye gurbin zukatan mutane. To shi yasa zaka ga babu tausayi ga wanda ya ci maka amana, babu mutunta ka, babu kiyaye maka haƙoƙinka. Duk abubuwan da ka sani na mutuntaka zai iya keta maka. To mutane su ji tsoron Allah, su kiyaye irin wannan. Duk wanda ya kyautata maka, to ka kyautata masa. Kuma in ka tashi yin magana, to ka faɗi adalci. Misali ya mun, amma dai yanzu saboda ko shi ma babu, ban dai samu ba, amma gaskiya yana yi muku. To kaga wannan ka kyauta, amma ka samu sau 5 ko sau 6 ko sau sama da haka, duk yana maka. Rana ɗaya da baka samu ba, ko kuma yaro kake a ƙarƙashinsa, wataƙila ka masa ɗan sace-sace, amma ya yi ƙoƙarin ya gina ka ko ya baka jari ko ya koya maka sana'a ko wani abu, yanzu shi kuma kake nema ka ga bayansa. Duk ana samun irin wannan. Mai gidanka ne da, amma yanzu kana son ka ga bayansa. Mai gidanka ne baka faɗan alheri, ko ma yayanka ne ko wani abunka ne, duk ka san irin kyautawar da ya maka, amma wallahi ba za ka fito ka faɗa ba. Sai ma ka je ka rinƙa gaya mutane wani ai inuwar jiginya ne, na nesa ne masu ta. Wai ku irin ba kwa san kuma an taimake ka fa, ba ɗaya ba ba biyu ba, ba adadi ma ba za ka iya faɗa ba. Amma kana zuwa kana zagi, kana ƙarya, kana faɗan munanan abubuwa cewa wai ba a yi maka ba, kuma ƙarya kake. Wasu ma za ka ga har an shaida abin da aka musu, har ma suna samun saɓani da wasu mutanen. Ƙarya kake, mun san duk abin da aka yi musu. Sai ga an samu saɓani, sai zage-zage. Irin wakil yanzu baya son a faɗi alherin wani bayan ya masa ma. To akwai su irin waɗannan marasa amana. Amma dai a ji tsoron Allah, abin da ka shuka shi za ka girba. Yawwa, idan wani ya taimake ka yanzu so kake ka ga bayansa, to in Allah bai rubuta ka ga bayansa ba za ka gani ba. Sai dai kai ta shan wahala, hasada ta cinye ka kullum ka rinƙa kekacewa. Kai ta damun kanka da fitina. Saboda haka mutane su zamanto masu amana. Malam, duk inda aka rasa amana to tattalin arziki lalacewa. Duk wanda yake son ya gama lafiya to ya tsare amana. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Ubangiji ya ce waɗannan ɗan aljanna ne. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Allah ce la takhunu Allah, kar ku ha'inci Allah, wa takhunu amanatikum, ku ha'inci amanoninku, antum ta'lamun, alhali kuna da sani. Amana tana da girma. Saboda haka duk wanda ya ɗauke ka kuma ya gina ka ya taimake ka, to bai kamata ka yi ƙoƙarin ganin bayansa ba. Za ga yaron gida da mai gida an rabu baran-baran, kuma ka gama wani yana cewa eh ni na masa kaza, ni na masa kaza, kuma mutane duk sun shaida, amma yanzu ya dawo abokin gaban saboda wata buƙata kuma da ya nema bai samu a kan wannan. Wani ya zo ya samu manzo Allah ya ce ya Rasulullah, ina da ɗan uwa, amma wallahi duk abin da suke da buƙata na kan yi musu, amma suna zagi ne. Manzo Allah ya ce a to ai haƙuri za ka yi, ka ci gaba da yi musu, ka yi haƙuri, kai ne maɗaukaki a sama da su ila yawmil qiyamah. Shi kansa annabi wata rana yana zaune sai aka ce ga wani yana sallama, sai danginsa ne. Annabi yana zaune aka ba su ce masa wani ne, kafin ya shigo annabi ya ce bi isal asir, ya ce tir da wannan dangi. Ka dubi duk haƙuri irin na annabi, ya ce kai wannan dangi Allah wa da rai, wato saboda ya matsa masa, ya matsa masa, kuma duk alherin da ya masa baya gani. Amma da ya shigo aka ba shi dama ya shigo, da aka gama komai zai tafi, sai manzo Allah ya ɗauki wani abu sai ya ba shi. Ya ce to ga abin da ka faɗa, ya ce ai saboda gudun sirrin sai yasa da ke sa masa yi. Wannan yana nuna maka a cikin ƴan uwanka akwai masarranta wanda ko ka musu ba za su faɗa ba, ko ka musu kuma sai sun zage ka. Akwai waɗanda kuma ko ka yi musu amanar, ka tsare su, ka koya musu, ka yi musu duka, ba za su faɗa ba sai sun zage su. Irin su ne wanda annabi ya ce Allah wadare da su. Ya za ka yi? Ai sai dai kai haƙuri kawai. Sir da irin wannan.
Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Malam Bakar ya barka da warhaka.
Barka da
Sunana Uncle Cousin, ina kiran ku daga nan babbar kasuwar Gombe. Ina wa malam barka da shigowa.
Na gode.
Malam, Allah ƙara rayuwa albarka.
Amin.
Kwana biyu ban shigo ba, amma kasancewa duk tambayoyin da ake yi man ni, idan aka yi shimfiɗa gaskiya ko tambaya ta shafi abun, to nakan ce mutum ya saurara ya ji, ko kuma mutum ya saurari Ka San Addinin Ka.
Gaskiya kwana biyu.
Yawanci tambayoyin sai ya zama akwai su a ciki. To normally yawanci wasu sukan so sai na yi tambayar ne haka, kamar abin da sai in ce to ai bayanan da ka saurari ka zauren malam da na ranar kaza, to wani ma sai in tura masa. To shi yasa ƙarancin tambayan ya ɗan yi sauƙi. Gaskiya ana turo tambayoyi, amma yawanci duk a karatuttuka za ka ji tambayoyin suna fitowa.
An warware su ƙwarai.
Da haka masu turowa da Allah su yi haƙuri, in abu ya shafi an ji abun, to nakan tura mutum ko kuma in ce ya saurara ko ka san addinin ka.
Alhamdulillah. Eh, lallai wannan wannan shawarar tana da
Gaskiya.
Malam, akwai tambaya wanda ta shafi wani bawan Allah.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Akwai aure da yake nema, sai zama yarinyar ba ta, matar ba ta da lafiya, don bai ce min ko yarinyar ba ko ta taɓa aure ba.
Na'am.
To sai ya zama ba ta da lafiya, tana da wani ciwo, amma shi ya je wajen iyayenta cewa zai aure ta a haka, zai nema mata magani in sun yadda.
Na'am.
To hakan ya halatta malam? Dan bai gaya ma, ya ce dai ciwon ciwo ne wanda yana da tsanani, amma shi saboda son ta da yake yi zai nemi izinin iyayenta a ɗaura auren a haka, ya ci gaba da fafutukar nema mata magani har Allah ya sa a warke su ci gaba da mu'amala. To hakan yana halatta ko bai halatta ba? Shine tambayan da aka turo ma. Tashi lafiya.
To masha Allah, muna godiya.
Eh, to ba matsala, ka san an ce akwai shuruɗin nikah, sharuɗan aure, akwai kuma shuruɗin fil nikah. Wato sharuɗan aure da kuma sharaɗi cikin aure. Duka waɗannan ana yin. Sharuɗa na aure shi ne ka san a samu mata, a samu miji, a samu sadaki, a samu wali, a samu siga, a samu wane ne, a samu wane ne. To amma a cikin aure kuma kai kana iya sa naka sharuɗa, ita ma mata tana iya sa naka sharuɗa. Wanda Usaimin ya kawo su a cikin Sharhul Umda na Tanbihul Afham da ya kawo irin waɗannan abubuwa ɗin. Amma ba laifi ba ne idan ya ce zai iya ɗaukan wahalar, sai dai kawai abin da shari'a za ta kalla. Wannan cutar wani yana iya kamuwa da ita? Idan wani yana kamuwa da ita, to shari'a za ta san za ta sa makance tsakani don wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ba za a yarda ka jefa kanka cikin halaka.
Matsala.
Kuma dan kana son abu, idan an gano ciwon zai cutar da kai, to a bari ya cuce kan haramun ne. Dan haka ba mu san irin nau'in cutar ba. Akwai communicable abin da ake kira disease, wanda watakila zamantakewarka da wannan mutumin zai sa ka kamu da ciwon. To za a dakata. Amma idan ba cuta ce irin wannan ba, ka ce za ka ɗauki magani, za ka ɗauki nauyi, to wannan wani abu ne. Amma in cutar tana iya tashi daga mai ita ta kamo wanda yake mu'amala da shi kusa da shi, to za a hana ka. Ba don komai ba saboda kai musulunci ba zai yarda ka jefa kanka cikin halaka. Amma in an tabbatar da ciwon nan ba wani abu ba ne, kuma kai za ka aure ta saboda ka nemi magani, ka nema mata magani, to wannan ai ka yi taimako guda biyu ne, ka aura kuma ka nemi magani. Amma idan kamar yadda na ambata ciwon yana tashi daga matar ya kama mijin, to ba za a yarda a haɗa su ba. Hasali ma in an gano irin wannan ciwon tun ba a yi mu'amala ba ko an ɗaura auren, za a raba auren. Saboda ba za a bari cutar ta haura ta same ka ba. Ana kiyaye lafiyar ka, musulunci yana tsare wannan. Amma in ba wannan ba ne, zai iya yi idan iyayen sun yarda, shi kenan. Dama in shi ne ba shi da lafiya ake ganin auren nasa zai zama wataƙila tana son ta aure shi don ta ci gado. Mai yiwuwa. To akwai irin waɗannan. To irin waɗannan su kuma daban suke. Amma tunda yanzu ita ne ba lafiya, to sai a kalli ciwon. In ciwon yana tashi daga wani zuwa wani ana yaɗa shi, to za a shiga tsakani, ba za a bari. Amma idan ciwon baya, ba a ɗaukansa, ba a komai, ko an zauna da mai shi ba wani abu ba, kuma zai taimaka ya nema masa magani, shi kenan. Sannan kuma iyaye sun faɗa, domin shi aure yadda ka san hukuncin ciniki haka yake. Yanzu an fahimci cewa abin da za ka aura ko abin da za ka siya yana da illa. To shi kenan, abin da na zo siya yana da aibi, Sai mai sayar mun ya bayyana aibi, to bai yi laifi ba idan na saya da aibi. Haka ita ma yanzu tana da wannan wanda zai aurar da ita bai ɓoye ciwon ba kuma ya faɗa ya ce zai aura a haka, shikenan, kuma ciwon ba zai haura ya kama shi ba, shikenan ba wata matsala.
Na'am, to duk da lokacin ma ya ja, amma akwai wani ɗagan hankali da wani buƙata malam yayi akan waɗansu mutane ko da suna zuwa mutuwar na wani asibiti da ke cikin wannan jihar, da sunan suna taimako tare da musu wato ihsani domin wanke gawa. Wato suna zuwa wanke gawa ana ɗan musu ihsani, kila ƴan uwan gawan kenan. Yace to gaskiya suna wanke har mata wadda ba su da alaƙa da su. Ya abin yake? Ina son malam fahimta.
To su abin da ma ya kamata mu fara tambaya shi ne su masu gawar ta ya za a yi su ɗauki mace su danƙa ma wani mutum ya masa gawa namiji? Masu gawar ba su da kan gado ne su? Ko ba su da addini ne? Ina maganar muharrami yake? Ina maganar kuma mace gawar da ta yaya za a yi wannan? Mu wani irin al'umma ce mu? Me yasa ba ma kulawa da addinin mu? Me yasa ba za mu kula da addinin mu? Ka ɗauki mace ka danƙa wa namiji kuma ba mijinta ba? Ba mijinta ba? Ka danƙa ta kai abin nan ya mata wanka? Ko babu alaƙa tsakanin su? Wani irin addini ake? Wani addini ne ya bar musu da wannan? Babu malam, wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne wannan. Ba daidai ba ne.
Ina ganin ma ana wanke gawa ana biyan kuɗi ko kuma amma dai kila ihsani suka ce.
A'a, ba biya ba, ba biya ba, biya daban, biya daban.
Na'am.
Biya daban. A asibiti ake wannan aikin ko a ina?
Asibiti ne
To ai ya kamata a san asibitin kuma ina ne asibitin kuma su waye suka yadda a yi wannan kuma suke ba wa maza dama jagororin asibitin su ba wa mazajen da ba matansu ba ne ba muharramansu ba su musu wanka. Wani irin asibiti ne? Wanda ya turo maganar muna son mu same shi ko ma waye ya gaya mana asibitin kuma ya gaya mana su waye masu wannan aikin.
Na'am.
Gara a zauna da su a gaya musu gaskiya.
Insha Allah da samu.
Yawa, ba za a faɗi sunan asibitin ba a yanzu saboda muna gudun wani abu daban, amma dai wadda ya turo maganar muna neman sa da ya zo ya ƙara bayani kafin mu shiga yin abin da za a yi. Domin ba za a bari ba, wannan ƙarar abu ne wanda ya saba ma addini. Ka ɗauki mace ka danƙa ta ma wani mutum ka mata wanka ba muharramin ta ba. Duk matan da ake da su waɗanda suka iya wankan gawa ba za a nema ba, sai a ɗauki mace wanda kana gani mu yanzu ko sallar gawa aka zo an yi mata wanka an mata kuma ba mu san su waye ba, amma idan an zo gyara ta za mu ce kada kowa ya kuskure ya taɓa ta sai muharramin. A nan asibiti, a nan masallaci mun sha yin wannan. Mutuwa dan ta mutu baya warware cewa muharramancin ta yana nan, yana nan har yanzu. Saboda haka shi yasa ko a saka ta a rami ƴan uwanta ya kamata muharramanta su ya kamata ya saka ta a rami, tunda mata ba sa zuwa da wajen makabarta. To ina ƙaninta, ina mijinta, ina wanta, ko ina ɗanta, ko ƙanninta, su ɗauke ta su saka. Amma ba wai kowane mutum kawai ya zo ka duba fa ta mutu ne kuma saka ta za a yi a kabari, ba a yarda da wannan ba ma. Wai tukunna ma me yasa musulunci yake in an yi wa mace sutura limamin da zai tsaya ya sallah, kowa in ya lura inda muke tsayawa, in namiji ne muna tsayawa daidai kansa, in ma baka sani ba ya kamata ya sani. Idan mace ce ana tsayawa a tsakiyar tsakiyar ta za ka tsaya. Malamai suka ce hikimar yin haka shine saboda a kare ta daga barin kallon mutane, liman ya rufe. A wannan fa sai sa aka ce a tsaye da a tsakiyar ta tukunna. Ina kuma maganar wai yanzu wani zai zo ya mata wanka? Saboda liman idan ya tsaya da katuwar rigarsa da komai ya rufe a ganta ma tukunna, liman sai ya suturta wannan sutura. In ya gama sallah ɗan uwanta zo su ɗauke ta muharraman, sannan wani ya zo a bashi ita ya masa wanka a matuware. Wace irin al'umma ce ni ne ake son mu zama ne ne ya ake son mu zama ne? Haba malam, wannan abun takaici ya yi yawa wallahi. Sai sa ba kaga wancan satin nake maka wallahi kusan gara mutum zai mutu fa. Allah na gaya maka da irin abin da wannan al'umma take aikata. Ka mutu kawai ka koma wajen Allah tunda dai baka canza ba ya fi maka alheri.
Amma kana kallon abu, a yi magana, a yi magana, a gaya mutane ba sa ji, ko abin da ya ga dama zai yi.
Kama talaka yawa.
Haba mana. Ina sutura, ina mutunci da Allah ya mace ya hana? Ai har bayan mutuwar ta wannan alfarmar tana nan. Don haka sai ɗan uwanta. Kuma sai da larura ƙwarai da gaske kafin a ce sai in an mutu a daji babu wanda zai yi. Nan ne fa aka ce na ma ba wanka aka ce a mata ba a samu ko a mata taimama ko a lulluɓe ta. Bayan da za a yi larura ce. Amma a cikin gari namiji ba muharraman abin nan ba mace kawai ka zo ka mata wanka ta yaya? Kuma a danka maka matar wani ba ka wani abu wannan insanin ne yasa fa in da kyautar banza ne zai ce ba zai ba. Wannan wani irin al'umma ce haka? Kai, Allah ka fitar da mu daga fushin wawaye.
Amin.
Allah kada ka kama mu da abin da wawaye suke aikatawa a cikin.
Amin. Amin.
Ka tsare mu ya Allah daga abin da wawaye suke aikatawa.
Amin.
Allah ka tsare.
Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi.
وما كرم المرء إلا التقى وأخلاق بالفضل.